Ga dukkan alamu 'yan Najeriya sun fara gajiya da kalaman wani mawaƙi ko wani malami wanda zai ziga su su je su zaɓi wani mutum wanda watakila ba shi ne ya cancanta ba. Kasancewar mutane sun fara gano cewar wasu daga cikin mawaƙa da wasu daga cikin malamai kawai manufarsu ce ta sa suke tallata wani ɗan siyasa. Wannan wani matashin malami ne wanda ya martani ga mawaƙi Rarara. Kowa riga ya san Rarara shahararren mawaƙi ne na jam'iyyar APC wanda ya fice wajen tallata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kasancewar zaɓe ya fara karatowa, yanzu kuma ya koma tallata ɗan takarar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu. Hakan ce ta sa wannan matashin ya masa martani da cewa ba wai al'umma ce ta dame shi ba, kawai me zai samu shine damuwarsa.
Har fa yayi waƙa, ya wa Tinubu waƙa, tunda shi matsiyaci ne, inda dama harkar kuɗi ce, shi ba dan al'umma shi ke.
Wai me aka ce in aka ce za a yi magana zaɓe, duk wanda ya lashe zaɓe ai shine nawa, duk wanda ya lashe zaɓe ai shine nawa, duk wanda ya lashe zaɓe ai shine nawa.
Ina ganin a cikin jam'iyyar ka ta APC ma kamar yanzu kana wannan magana ne shugaba Muhammadu Buhari ya tallafa wa Tinubu domin kai ka fara share fage yadda za ka koma wurin Tinubu kai sauri-sauri, tunda kana jin kuma zai lashe zaɓe, yadda za ka koma can kai ma ka ɗan lasa.
A'a, ba wai me aka ce in aka ce za a yi magana zaɓe, duk wanda ya lashe zaɓe ai shine nawa, duk wanda ya lashe zaɓe ai shine nawa, duk wanda ya lashe zaɓe ai shine nawa.
Ba in ba haka ba dai, banda kana mawaƙi wawa sakare, kana yankin arewa, Katsina, Katsinan da gashi nan kusan 2 over 3 na al'ummar Katsina cikin bala'i da musiba suke, wasu an kashe su. Ka fito a wannan yankin ka kuma ɗauko wannan ribabban ka ce wai shine wai har waƙa. A ina ja gaba yake? Ana sa a gaba na gaba mai kwari lafiyayye wanda zai iya shiga gaba ya ce a biyo ni. Ina jagaban naku yake? Ku tambaye mana shi don Allah. Ku tambaye mana Rarara, waye jagaban? Ina jagaba yake? Jagaba kai ne gaba ina? Jagaba yana rawa, hannun shi na rawa. Jagaba baya iya miƙewa, haka ake jagaba. Da Allah ku canza shawara mana. Ana nemo jagaba lafiyayyen mutum quality one, ku tashi ku ɗauko rababbe mutum gawa tana yawo a cikin mutane. Don haka mu wasu malamai sun ce ba su kai gabar wai tsakanin ukun nan su fito su yi magana ba. A'a, mu mun riga mun kai, tunda mawaka sun fara nasu.
A wani bidiyo na Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi suka ga tsoho mai kimanin shekaru 70-80 ya fito ya ce yana son shugabancin Najeriya a cikin irin yanayin da muke ciki, musamman wanda ake ganin yana fama da rashin lafiya.
Amma yanzu mutum yana shekara 80 wai yana neman mulkin Najeriya. Mutum yana shekara 70, don Allah me za ka yi? Inda kana da amfani da kayi a da. Inda kana da amfani da kayi a da. Duk wanda ya kai shekara 70, 65, 70, 80 bai da wani amfanin da zai yi. Duk wanda ya ɗauko tsoho ya ƙaƙaba shi a mulkin Najeriya, bai yi haka ba sai dan ya cuci 'yan Najeriya. Wani ma ya tsaya ya yi jawabi bai iya, sai an mara allura kamar doki. Matashi da shi ake aiki, ba wanda ya tsufa ba. Don haka muke kira ga tsoffin 'yan takara su ji tsoron Allah, su tunkari kabarinsu. Wallahi kabari na jiran ku kusa, ya ku tsoffin 'yan takara. Ina nufin duk 'yan shekara 60 abin da ya sama. Inda kuna da amfani da kun yi shi, tun da dai ba ku yi wani abu ku bari haka nan. A nemi wani matashin kuma, shi ma a nemo mai hankali, mai kirki, irin gwamna Zulum da ire-irensu. Matasa masu hankali, masu hangen nesa, ba marasa amfani ba. Wannan gwamna Zulum da kake gani, kai ka san kariya ce daga Allah. Allah ne ya kawo shi don ya tausaya wa mutanen garin, sun wahala, sai Allah ya kawo musu shi. To kaji sai wani wai ana wa gwamna Zulum campaign. Ina roma ko ganin shi na taɓa yi, amma kai ka san mutumin kirki ne. Kai ma ka zama na kirkin mu ma campaign, ko ba haka ba? Ka zama na kirkin, sai a faɗi kirkin ka. Mutumin da zai shiga ƙauye da daji da birni da ina dan jama'arsa, ba dole a faɗi alkhairin da ya ba, ko sai mu ce ba na ƙware ba ne don zalunci. Allah ya gyara zukatanmu. To kaji Mu'azu dan Jabal.
Kuna kallon wani dan makaryaci ya dinga talaka sai ya sha jami'a yanzu ga
Malam, Alƙur'an na sani rara ne nan.
Sai ka yi takwas talaka sai ya sha jami'a.
Ya faɗi ko ba ƙarya ya faɗi ba?
Wallahi ƙarya yake yi.
Wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna, suke faɗin abin da ba a yi ba.
Gaskiya ne malam.
Gaskiya ne. Maganar malam gaskiya ne.
Ga wata tambaya da take buƙatar amsa: wane shugaba ya kamata mu zaɓa? Wane siffofi ne ya kamata mu duba yayin zaɓen shugaba? Mu saurari amsa daga bakin ɗaya daga cikin matasan malamai.
Babu ba laifi ba ne idan mun ɗauko mai kuɗi mun zaɓa. Ba laifi ba ne idan mun ɗauko talaka mun zaɓa. Ba laifi ba ne idan mun ɗauko malami mun zaɓa. Ba laifi ba ne idan mun ɗauko ɗan basarake ko kuma ɗan gidan wani attajirin mun zaɓa. Amma shin kafin mu zaɓa ɗin mu san wa ya cancanta a ce ɗin mu zaɓa ɗin? Shin wanda za mu zaɓa wanda yake da kishin al'umma ne? Wanda za mu zaɓa shin yana da kishin addininmu? Shin wanda za mu zaɓa zai iya kare mana mutuncinmu? Shin wanda za mu iya zaɓa zai iya karɓar hakkin mara ƙarfi a wajen mai ƙarfi? Shin zai iya karɓar hakkin mai ƙarfi a wajen mara ƙarfi wajen yin adalci? Idan har muka tabbatar da cewa wanda muke so mu zaɓa yana da irin wannan qualities ɗin, to ba laifi ba ne don mun zaɓe shi. Amma in har muka tabbatar da cewa mun san ba shi da wannan qualities ɗin, muka ɗauko shi muka zaɓe shi a matsayin shugaba, to a haƙiƙanin gaskiya duk abin da muka gani kada mu ce Allah Ubangiji ya jarabce mu da kanmu mu muka ɗauko wanda zai azabtar da mu. Kamar yadda muka yi a baya a zaɓen shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a lokacin mun nuna wa duk duniya da kanmu cewa babu wani wanda zai iya fidda mu daga cikin ƙuncin da muke ciki in ba shi shugaba Muhammadu Buhari ba. Hatta kai ta kawo a lokacin idan aka ga wani ma ya ce Allah ya zaɓa wani mafi alkhairi, wasu za su fita ce munafiki ne wannan. Ai mafi alkhairin shi ne kawai a je a zaɓi Muhammadu Buhari. A haƙiƙanin gaskiya duk wani solidarity da ake yi wanda talaka zai yi wa shugaba domin ya ga ya sami shugaba mai adalci, talakan Najeriya ya riga ya gama yi akan Muhammadu Buhari. Har ta kai ta kawo talaka shi ya ba da kuɗi domin ya sai zaman lafiya. Talaka shi ya ba da kuɗi domin a samu masa ‘yancin kansa. Talaka shi ya ba da kuɗi domin a kare masa dukiyoyinsa. Talaka shi ya ba da kuɗi domin a fidda shi daga cikin ƙangin na kashe rayuka da ake yi. Amma bacin mun zo mun zaɓi shi mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sai muka sami akasin haka. Wanda daga cikin mulkin nashi duk abin talaka ke tsammani ko ɗaya bai samu ba.
Hakika lokaci yayi da ya kamata 'yan Najeriya su waye, su san me ya kamata su aikata, menene bai dace su aikata ba. Ba yanzu 'yan siyasa suka fara yaudarar mu ba lokacin kamfen, a kawo wannan, a kawo wancan. Abin takaici, wasu daga cikin mu ma suna nan sun yi katin zaɓe, ba sa jiran kowa sai wanda yake da kuɗi. Wasu za su sayar da ƙuri'unsu, wasu kuma za su zaɓi wani mutum ne da wasu mutane za su cusa musu ra'ayin zaɓensa ba tare da sun duba nagartarsa ba. Ya kamata ku a ce 'yan Najeriya sun waye, sun canza salon zaɓensu. Yanzu da muka duba waɗannan 'yan takara guda uku, Bola Ahmed Tinubu, Alhaji Atiku Abubakar, sai kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mutane suna jefa albarkacin bakinsu. A iya mutanen da nake bibiyar ra'ayoyinsu a social media da waɗanda muke zantawa da su, mutane da dama suna bayyana cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fi waɗannan sauran nagarta, suna ganin cewa alkhairansa sun fi bayyanuwa sama da waɗannan. Duk da kasancewar dukansu 'yan siyasa suna da wasu abubuwa na rashin kyautawa, amma dai Kwankwaso ana ganin cewa shine wanda ya fi fitowa fili, ya alkhairansa suka fi yawa. Da yawa mutane suna ganin cewa Kwankwaso da za a zaɓe shi ya fi cancanta. To sai dai kuma akwai wani tuntuɓe da ake samu a cikin wannan ra'ayi. Da yawa masu wannan fahimta suna cewa suna jin tsoron kada su zaɓi Kwankwaso ya zama da sun raba ƙuri'arsu. Da haka suke ganin Kar a raba musu hankali biyu, su ba su zaɓi ɗaya daga cikin biyun nan ba, su tafi su zaɓi wanda watakila ba ci zai ba. Me yasa suke waɗannan maganganun? Saboda a wajensu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ne a wata jam'iyya wacce ba ta shahara ba. Tunda haka ne, idan sun zaɓe shi suna ganin kamar za su yi asarar ƙuri'arsu ne. Kuma wannan hasashen idan muka duba shi da kyau, ta wata fuskar hasashe ne mai kyau, ta wata fuskar ba hasashe ne mai kyau ba. Ta ina ne ya zama hasashe mai kyau? Za mu ga cewar a halin da ake ciki a yanzu, za mu ga kusan yaƙi ne a wannan zaɓen tsakanin 'yan kudu da 'yan arewa. Duk wanda zai zaɓi APC kusan zai zaɓi ɗan kudu ne, domin ba ɗan arewa zai zaɓa ba. Duk wanda zai zaɓi PDP zai zaɓi ɗan arewa ne. Duk wanda zai zaɓi jam'iyyar Kwankwaso ANPP shi ma zai zaɓi ɗan arewa ne. Tsoron da ake ji musamman ga mu al'ummar arewacin Najeriya, kada mu raba ƙuri'unmu a tsakanin Kwankwaso da ainihin wato Alhaji Atiku Abubakar ya zama mun yi biyu babu. Iya wannan jawabin da na yi zai fahimtar da ku menene nake nufi da wannan magana. Ta wace fuska ce wannan ra'ayin ya zama ba daidai ba? Ta fuskar da ya zama ba daidai ba shine kasancewar na ɗaya dai Allah shi yake ba da shugabanci, bai kamata a matsayin mu na musulmai mu karaya ba. Na biyu, irin wannan tunanin shine zai kashe mana gwiwa mu ki zaɓa wanda ya cancanta. Me zai hana gaba ɗaya mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu zaɓi wanda muke ganin ya fi cancanta? Ba wai ina tallata Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso ba ne, a'a, ina nufin ko da akan Alhaji Atiku Abubakar ne, duk wanda kake gani zaka zaɓa, kai koma a wancan jam'iyyar ne wanda ka gamsu cewa shine yafi nagarta, kada tunanin in ka zaɓe shi ba zai ci ba, wanda ka zaɓi wanda kake ganin zai ci ya haɗa ka zaɓe shi. Ma haɗa ƙarfi da ƙarfe mu zaɓi wanda yafi nagarta. Shin Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso ne, ko ko Alhaji Atiku Abubakar ne, ko ko Alhaji Bola Ahmed Tinubu ne? Duka dai gaba ɗayan su na faɗa musulmai ne, amma dai a tankaɗe a rairaye a zaɓi wanda yafi cancanta. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ba mu shugabanci na gari, ya fitar da mu daga wannan hali na ƙangi da kakanika da muke ciki, ya kawo ƙasar mu ɗauki. Sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.